Masu kallon sauraron mu, barkanku da sake kasancewa da mu a shirinmu mai farin jini na Lungu da Saƙo. Shirin Lungu da Saƙo shiri ne da yake shiga lungu saƙo, kwararo kwararo, domin zakulo muku mashahuran matasa magidanta wanda suka dogara da kansu ba tare da lalle gwamnati ta ba su aikin yi ba. A wannan shirin namu na wannan mako za mu tattauna da Injiniya Naziru, wanda masani ne wajen gyaran babura da kuma injin janareto. Ba tare da bata lokaci ba, zan gabatar da shi da masu kallo sauraro. Masu kallo sauraro za su zo su san waye Injiniya Naziru.
To, salamu alaikum masu kallo, barkanku da yamma ko in ce barkanku da rana ko dare. To, ni suna Naziru Abdullahi Muhammad, kuma takaitaccen tarihi na, an haife ni a unguwar Mandawari, kuma na taso a unguwar Warure. Kuma gaskiya masha Allah na yi karatu na wato ainihin primary a Ɗandago Special Primary School, na yi na jiniya a Warure, na kuma je Gwale, wato wacce ake kira yanzu Gwale Girama, nan kusa da Gwale Police Station, na yi na kammala wato ainihin secondary ɗita.
To akalla ba a kasara yanzu Injiniya Naziru zai kamar shekara nawa da haihuwa?
Akalla yanzu shiga shekara 35 haka zuwa da shida ko da bakwai, shekaru na haihuwa kenan.
To shin ka yi ilimi na zamani bayan ka gama secondary ka ɗora?
Eh to, bayan na gama secondary school gaskiya na samu zeal daga wato ainihin tsohon, ko kuma in ce marigayi tsohon hakimin Gwarzo, wanda mutumin mahaifina ne, shi ya bani zeal, ya ce in koma makaranta mana kamar technical haka ko kuma wata makaranta. Na ce ai dama ina karatu, daina zuwa na yi, sai na koma Gwale. Bayan na gama secondary school kuma a cikin ɗan ajinmu akwai wanda na samu zeal a gurinsu, wato kamar su Kabiru na gidan mai unguwa na Yakasai. Allah ya saka da alheri, gaskiya sun bani gudunmawa, da Buhari na shi yanzu ma baya ƙasar nan, yana Germany, shi ma sun bani gudunmawa. Bayan mun gama secondary suka ce mun to mu ci gaba da karatu, suka bani shawara in koma School of Technology. Nan muka sai fam tare, muka je muka fara pre ND. A lokacin muka ci pre ND, muka shiga da National Diploma wato ND1, nan ma muka gama, muka shiga ND2 muka gama successful, muka gama karatu. To daga baya kuma muka shiga HND, muka ƙara juyawa, nan ma muka gama HND 1, muka gama 2 lafiya ƙalau. Tunda muka shiga makarantar gaskiya dai ban samu wani ƙalubale ba wani karatu gaskiya, amma yau wani carry over ko wasu spill over duk gaskiya ban samu ba, saboda na ɗan jajirce wurin neman ilimin a lokacin, saboda ya shiga raina ta ɓangaren waɗannan mutanen biyu da na gaya maka, da Kabiru da Buhari, sun bani zeal gaskiya na karatu dan koma mu zo mu karatu tare da su. Don wani lokaci za mu shiga nan asibitin Murtala mu yi karatu, bayan mun gama kuma abin da na koya daga gurin su ko muka yi sharing na ideas, zan koma gida sai na ga na iya, sannan kuma sai in bari gobe kuma in fito in ƙara koma makaranta in ci kuma da karatu na.
To kasancewa ka injiniya mai gyaran babura da kuma injin janareto, kuma na ga a fannin karatun zamani ka karanci lab technology. To ta yaya wannan ilimin naka ya taimaka ma wajen gudanar da sana'arka?
Eh to, gaskiya dai ilimi na ya taimake ni, saboda yawanci ko da aiki aka kawo mun gurina, wasu abubuwan na san su kuma na san su a ilimance na ilimin zamani, duk da ke abin da na karanta ba mechanical engineer na karanta ba. Dan lokacin ban taɓa manta ba, kai auki mahaifina shi ma Malam Tijjani ya so ya ce min, to kai tunda kana mechanic, me zai hana ka kai lab science ka koma ka ci gaba da mechanic? Na ce gaskiya ai bana so in haɗa kuma, tunda wancan na iya shi practically, ba so kuma zo in haɗa wannan shi theoretically, shi ma in ce na iya su. Wannan dan canza da ke mahaifiyata gaskiya ta ce ita abin da ta so in yi medicine. Na ce to gaskiya ni a wannan lokacin ban da lokacin da zan yi medicine, saboda shi karatu na medicine dole sai ka samu lokaci. Wani lokacin ma sai mutum ya koma kamar ba a ganin sa a gari, kullum ina cikin karatu. To ni kuma gaskiya tunda ni ba wai dan wani ba ne ba, kuma ba shi ba wani ba ne ba, ba zan iya karatun medicine ba a wannan lokacin. Amma dai ɓangaren science din ba zan bar shi ba dan in cika wa mahaifiyata burinta na cewa ta gani na saka kamar ina koyarwa ko ina harkar ta asibiti ko ta dai harkar lafiya dai mai kyau. To kuma alhamdulillahi na je na karanci harkar lafiya, ɓangaren kuma microbiology na karanta, ƙananan cututtuka haka, su ƙananan cututtuka kamar dai su bacteria, su viruses, su fungi, su protozoa, su nematode, haka dai duk abubuwa dai na ɓangaren na karanta. To kuma alhamdulillahi na cika mata burinta, tunda a yanzu tana gani a matsayi wanda ko da na bar gareji zan je jami'a in koyar, tunda ina da aiki da jami'a yanzu, Bayero University, a ƙarƙashin Faculty of Physical Science kenan. To ina koyarwa kuma na cika mata gaskiya buri, saboda tana jin daɗi da ta ga an ce ina aiki a guri kaza, kuma abin da take gaya mun da ita da mahaifina gaskiya ban tsallake ba, na yi karatun dan na cika musu gaskiya burukansu, ga mahaifina ga mahaifiyata. Mahaifina ya koyan sana'a kuma ya bani zeal in karatu, ita ma kuma ta ƙara goyon baya. Dan manta ba kullum da tarkato aure ta ce gaskiya ba zan aure ba, da ita da mahaifina suka ce ba zan aure ba. Na gama gina gida na lokacin, na gama kuma aka ce a'a, sai dai na gama karatu. Sai ta ga na je service na dawo, ta gani da kakin service na shigo gidanta. To a nan Za ta ji daɗi, to kuma me in je in yi? To kuma masha Allah, da ran da na dawo daga service, na yi service ina a Kogi State. Bayan na dawo daga service mun fito daga camp, ina zuwa gurin ta ban zame ko ina. Bayan na zo gurin mahaifina na gaishe shi da kayan a jikina, na ƙara juyawa ta gurin mahaifiyata da kayan service a jikina. Tana gani na ta rungume ni, ta riƙe ni, ta ɗaga ta shi mun albarka. To a lokacin sai na yi hawaye saboda abin da ga ta mun, ta ji daɗi. Na yi mata biyayya, na kawo mata kwali na digiri na HND, sannan kuma na kawo mata kwali na NYSC. To ta ji daɗi gaskiya a lokacin nan. Dan gaskiya gwagwarmaya an sha ta kan a gama wannan karatu. Na sha wahala haka da ruwa da sanyi da gashi nan dai da zafi da komai, karatu cikin dare, cikin rana, a makaranta, har a gareji zan test in test ta kama ni, kuma ina da aiki zan samu kuɗi na. Ka san abin ka dan kwance ɗan talaka, ina so in samu kuɗi kuma ina so in karatu. To ban tawo takardar tawa gareji ina karantawa, zan buɗe pejin in karanta, sai in kasan haka ta biology sai cramming. Zan karanta, ina aiki na, ina karantawa, ina aiki na, haka dai wasu abubuwan ina riƙewa. Abin da na riƙe sai in fashi haka, abin da kuma ban riƙe ba in na koma gida na tashi zan kai ƙarfe 1, 2 ina karatu, sai kuma in kwanta zuwa asuba ko bayan asuba in fito in sallah kuma in tattara in tafi makaranta.
To mu koma ga gyaran da kake na babura da injin janareto. Aƙalla ƙasar za ka yi shekara nawa?
To gaskiya an samu shekara 20 da wa haka uku ko da huɗu ina wannan sana'a.
Lokacin da kai aure ka samu aiki, da wane sana'a kai aure? Da wane sana'a kai aure?
Eh to gaskiya lokacin ma da na yi aure ni ban san ma zan aikin gwamnati ba. Da dai wannan sana'ar na gina gidana completely, na yi komai na rayuwata, na yi aure na, kuma aure na cikin asiri, gaskiya rufin asiri gaskiya ne aure na. Dan aure na tunda muna da abokai masu hali, to ni ma na yi ɗan kwaikwayon su ga cewa ni ma na kamar irin abin da ake na hidimar aure, ni ma na ɗan yi dai ko da ban kamo su ba, kakka dai hange wanda ya fi ka, amma dai na kamanta dai abin da ni ma ba yabo dai ba fallasa. Kuma na gina gidana dai, gida ne dai ƙarami, alhamdulillah na gina shi, na shiga ban yi haya ba, kuma rayuwa ta nake mai daɗi, kuma ina da abin hawa na. Dan a lokacin ma ina da mota, na yi mota guda uku kafin ma na yi aure.
To.
Kuma daga baya bayan da na yi mota, duk harkar sana'ata na fara siyan joka, na sai farko fara siyan Prelude, daga baya na siyar ita aka bar riba na siyar, na sai joka, daga baya na siyar, na sai kuma Civic, thank you daddy.
Kuma duk ta hanyar wannan sana'a kan.
Duk da sana'ar dukkan aure ma. Daga baya kuma na samu ɗan jari a hannu nake siyan babur in siyar, har kuma na sai nawa ma na hawa, na ce ba zan ƙara siyarwa ba, kuma shi nake hawa har yanzu. Sannan kuma na samu na yi aure na, kuma na cigaba da gaskiya ta rufin asiri dai gaskiya.
To akwai yaran da suka koya a ƙarƙashin ka?
Eh gaskiya akwai, suna da dama.
Za su yi aƙalla mutum nawa?
Gaskiya dai wasu sun bar sana'ar sun koma, wasu sun bar sana'ar haka, wasu na aikin gwamnati a yanzu, wasu sun zama likitoci ma, wasu kuma tare da su. Dan akwai yaro na farko shine Adamu. To Adamu shine yaro na farko da muka fara sana'ar da shi. To na biyu sai Halifa, shi ma duk suna wani tare da su yanzu.
A cikin saƙon da ya aure da sana'ar?
Eh to Halifa ma ya aure da sana'ar, tunda shi ma Allah ya taimake shi ya gina gida, ya yi aure, kuma yana ɗan harkokinsa lafiya ƙalau, successful, ba abin da ya yi da yanzu ke ciki in mana cikin yana cikin rufin asiri, alhamdulillah masha Allah.
To wani irin shawara zaka ba 'yan uwa matasa samari da ba lalle idan kai aiki kai karatu ba sai gwamnati ta baka aiki ka tsaya kai dogaro da kai? Wani irin shawara ko jan hankali zaka yi ga 'yan uwa matasa?
Eh to gaskiya dai Najeriya dai kusan ƙasar mu ce ta gado, kuma muna santa. Kuma muna nan muna fata Allah ma ya sa mu zama wasu, kuma mu ma mu mori ƙasar mu, ƴaƴan mu su more ta. Amma gaskiya wannan lokacin in dai mutum zai ce zai tsaya har sai gwamnati ta ba shi aiki, gaskiya zai sha wahala. Gaskiya. Amma idan ka dogara da kanka, kana sana'arka, kuma kana zama lafiya da mutane, kana komai naka successful, to in Allah ya so ya yarda zaka ga abin da kake hange zaka je gurin da zaka je, sai ga ka zo ya zo maka slide, ka dan samu abin, kuma kamar baka yi tunanin abin ba, amma ka zo ka cimma burinka da kake tunani ba tare da ɓata lokaci ba, ko kuma ba tare da ɓata rai ba, ko kuma ka sa wani abu a ranka na zilla wasu kana cewa kai ba za ka yi aiki kaza ba, kai ka zama kai ne wani, kai wani ne kai. To in dai ka ce kai wani ne kai, to Allah kuma gaskiya da wahala ka ga ka je wannan matsayin. Amma in ka ɗauki kanka ba komai ba, sai Allah ya ɗaga kai ka inda baka tunanin zai kai ka gaskiya.
To wani irin ƙalubale ka samu wajen yin sana'ar? Wani irin ƙalubale ne wanda baka manta da shi ba?
Gaskiya akwai ƙalubale kala kala da muke samu. Ka san harkar mu ta sana'ar mu ta gyara, yawanci gaskiya akwai mutane da, to ba zan ce dai gaba ɗaya ba, ka san an ce wake ɗaya ɓata gari yake. Wani lokacin za ga kana sana'a ka kai successful tsakanin da Allah, to kuma wasun ku ko a cikin ku za ga akwai ɗan matsaloli haka, lalacewar abubuwa, a baka kuɗi ka siyo wasu kaya, a yi maka wani abu. To gaskiya an samu ɗan matsaloli. To amma ka san ta rayuwa, wani lokacin zaka zo kai aikin ma sai ya ƙi, gashi an kashe kuɗi an yi waye, amma aikin sai ya ƙi, ɗan yi gaddama, sai ya baka ɓata maka lokaci kwana 2, kwana 3, kwana 4, wani sai ya sati ma wallahi bai gyaru ba. Saboda yanayin gyaran sai ya sati wani bai gyaru ba, ka ta fama da shi har ne abin ka garin sa ya ɓaci. To dole sai ka ɗan bashi haƙuri, ka ce yayi haƙuri saboda haka ce ta sana'a, kuma ba za ka zo customer ka a haɗa ka da shi ka je maka ɓata masa ba, tunda dai arziki ne ya haɗa ku kuma shi zai raba ku. To wasu akwai ƙalubale na irin wani irin zage ka da cewar ka iya baka aiki Baka yi akan lokaci ba.
Ta hanyar wanda ya baka aikin kai mai kenan.
Yawwa, wani kuma ya baka, kuma mutane da dama suna yabawa. Dan wani lokacin za ka yi maka waya ka aikin, a ce maka ma an gode, a taimaka godiya, aikin yayi, kuma an samu ragi akan abin da aka je wani guri aka ji, kai kuma an zo an samu ƙasa da haka ko kuma rabin haka ma, kuma an samu gaskiya, an samu abin da ake buƙata. A rana sai ka samu kusan rabin albashinka. In Allah ya fa maka asiri, in ka zo kana siyan abu ka siyar, kuma ka gyara wannan, ka yi wannan, ka harka da wannan, to a rana sai ka samu kusan rabin albashinka. A kwana in kai sa'a a kwana sati ɗaya sai ka samu abin da ya fi albashinka ma yawa. To kaga ko dole wannan sana'a taka ba a wata abin da zaka bar shi lokaci guda ba, sai ka yi taka tsantsan, kaga can ya iki, nan ya iki, sannan zaka iya rabuwa da ƙwaya ɗaya ka kama ɗaya.
To muna godiya da ba mu lokaci da aka yi wajen tattauna wannan shiri.
To masha Allah.
To masu kallon sauran mu, a nan wannan shirin namu zai dasa aya. A madadin kafatinin ma'aikatan wannan tashar ta mai albarka da injiniyan shirin Sanata Sami Bashir ya kasai da gidauniyar Comrade Tajudeen Bashir Baba da ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin, ni Usman Mahmud Yaro da na shirya na gabatarwa nake cewa mu haɗu a wani mako. To zan sake.